Son ka ba. Yanzu nan ni kaye kaye wanda ni sha ga siyasa ban san iyaka ba. Na yi takarar gwamna ya kai guda bakwai ko shidda, amma ya sha kai kuma ban nuna ma Allah.
Takara ko takara?
Takara. To yanzu wanda ya taka Peter Obi da an ka bashi ticket ran an ka bani tare, an ka ba mu ticket chakos na APGA, ina chairman, ni to takarar gwamna ya bashi ticket ya bani nawa. Mun ka te mun ka gwabza, ya zo na uku, ni zo na uku da tare da Bafarawa.
Zaɓe.
A zaɓe.
Duk ayyukan da aka yi jihar Sokoto kai baka gane su ba sai wanga abin da ka
Ayyuka waɗanne irin ayyuka?
Ga ayyuka na ana ta ƙawata birnin jihar Sokoto da kuma ƙoƙarin sa fitilun haske ko ina.
A ce an dai sa langa-langa. Ai langa-langa ta wannan. Tunda yanzu ana ruwa, wallahi mutum kowa kana gani ya fakin, duk dan kaba kaba na fakin. Don yanzu da an yi iska tana haɗu ma. Kuma an laƙume nawa? Shin wai shin ko laƙuma girka akinta? Ka san ko nawa sun ka laƙume wannan langa-langogi?
Masu kallo da sauraro a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake tarayya da ku a cikin shirin nan naku mai farin jini, wato shirin Kowa Ya Ɗebo da Zafi Bakinsa. Kasaitaccen shirin siyasa da yake zo muku daga gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu. A cikin shirin na Kowa Ya Ɗebo da Zafi Bakinsa, shiri ne da saba shimfiɗa tabarmar siyasa ga 'yan siyasa domin fitowa su bayyana ra'ayinsu tare da baje kolin manufofinsu a siyasance, la'alla na ƙashin kai ko kuma na jam'iyyunsu na siyasa. A cikin shirin dai mukan yi ƙoƙarin karɓar baƙuncin wani da zai zo ya bayyana wato tasirinsa a siyasa ko kuma ya yi suka mai ma'ana ba tare da cin zarafi na kai tsaye ga wani mutum ba, kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya shata ƙarƙashin sashe na 39 da ya taskace cin mutunci ko cin zarafin wani mutum ko wasu gungun jama'a a yunƙurin 'yancin faɗan albarkacin baki ba. Ni ne naku Nasir Ibrahim Jambuzu, madugun shirin, da yau da yarda Allah nake tare da baƙuncin ɗaya daga cikin wato 'yan siyasa a wato jam'iyyar ADC da ke adawa a jihar Sokoto, har wala kuma mataimaki na shugaban ita jam'iyyar ta ADC a matakin jihar Sokoto, wato Honorable Bello Kigan. Barka da shigowa, Honorable.
Barka, assalamu alaikum.
Alaikum salam. Bayan tsawon lokaci dai baka leƙo zauren Kowa Ɗebo da Zafi ba, yau ga ka, da wani guzuri ka shigo ma shirin?
To, sharhin ko da yake na daɗe ban shigo shi ba, amma na taho ne da abu guda uku. Na farko zan yabo ne ga shi mai girma gwamna. Na biyu kuma in mai da martani ga tsohon kwamishina wannan Yabo mai something Yabo ake ce mishi, wanda ya zo na ji shi ya yi ma Abdulsamad abin nan raddi. Yusuf Dahiru Yabo. Sai na uku kuma in yi martani ga mai ba gwamna shawara kan harkokin karkara karkara, malami ba aka ce mai malami Bajari Baladunci.
Amma Honorable, da ban mamaki cikin waɗanda sun ƙi uku kusan mabambanta, dukkaninsu babu wanda za a iya cewa ƙarara yana da alaƙa da ɗaya. Kahin shi babban abin mamaki, da kanka kaka cewa yau ka taho ka yaba ma gwamnatin jihar Sokoto ko kuma shi mai girma gwamnan da kai na yi, to wanda a bisa ga idon kake nan ya yayi.
To abin da yasa zan yabo gare shi guda ne. Irin kiraye-kirayen da nake ina shiga ina mai magana yana laƙuma kuɗi shina mi, to ya rage. To yabon nan da nake da irin kuma zuwa da nake ina faɗin yana laƙuma kuɗi, mutane suna ji yana waɗannan abubuwa, to yanzu alhamdulillah ya ji kiran da nake. To kaga kiran da nake nan magana yana laƙume kuɗi biliyan, sai a ga ran da ba a ce an laƙume miliyan 8 an yi mi, to sai in shigo in to in yi magana. Allah ya sa yanzu ya fahimta.
Ya fahimci me?
Ya fahimci yana laƙuma kuɗi, sai dai yanzu ya canza wani salo na laƙuma, sai shi koma yana faɗin aiki ya ci miliyan 100 kaza ko dubu kaza, ya bi faɗin laƙuma kuma ya bi. Tunda da ya taho ya tashi zai magana, wallahi gaba na haɗuwa ya kai, dan ba su kuta ɗaya kawo magana ba. Da an ce mai girma gwamna zai da har jihohi da duniya baki ɗaya saurare suka su ji abin da gwamnan jihar Sokoto zai ci. To da ya tashi sai gaba na shahara. To irin abin da ya sa ni kama shiga ina waɗannan ɗumma har ya ban maganar laƙuma. Ka kuma jin ya laƙuma.
Amma Honorable, kahin shi wannan shi suna ne godiya, wannan ai kamar kaikaici shagube kake yi.
Ba shagube ba. Ai da.
Kaji ana da an yi maganganu.
Sannan a'a, za ka cewa kai adda wato kambi ga abin da matsayata ta gwamna da kai ne, ba shi ya faɗa ma cewa maganganunka sun kasa bar wannan.
Yanzu kaji shi na maganar laƙuma.
To kai kai shi ya gaya ma shi ya bari shi kai ka ce mai shi bari
An ƙi biri yanzu dai an ƙi An ƙi cin biri an ci dila. An bawa yanzu magana, yanzu ai kaji ya bi maganar laƙuma, sai dai ka ji ya gwamnati za ta kashe naira miliyan dubu kaza, amma da kaji laƙuma akwai wata ciki. Ran da Abawal ya
Kai ganin ka, honorable, dai kai in har yadda kai da an bar magana abin da ka ce, tasirin maganganunka ne kenan.
Wallahi to misa ya kai yanzu, ai yanzu ya bari. Kaji yanzu an kicin biri an ci dila, an dawo ma kuma magana miliyan dubu, miliyan kaza. To ka gani wannan abu sai in yaba ka a ce ba duk abin da nake ban yaba ba, to na yaba ga ya bar laƙuma, maganar sa laƙuma. Saboda haka ji ni shi ɗaya yabon da zan yi mai.
Duk ayyukan da aka yi jihar Sokoto kai baka gane su ba sai wanga abin da ka
Ayyuka waɗanne irin ayyuka?
Ga ayyuka na ana ta ƙawata birnin jihar Sokoto da kuma ƙoƙarin sa fitilun haske ko ina.
A ce an dai sa langa-langa. Ai langa-langa ta wannan. Tunda yanzu ana ruwa wallahi mutum kowa kana ganin ya fakin, duk ɗan kaba kaba na fakin. Don yanzu da an yi iska tana haɗu ma. Iskan ɗaya da an kai wanda ko kwano bai tasowa, langa-langa nawa ta faɗi. Langa-langa nawa ta faɗi. Ai gashi na ana faɗi langa-langogi sun ta faɗuwa. Ƙarhuwa na an ka ɗauko tun lokacin Mango Park wanda an ka ajiye ma ya ci su ana wato a shara suda. Suna an ka ɗauko ana mi tunda shi ka aikin da riƙe labo na shi ka yi kayan aikin na an ka lallaka mana. Da an wani iska kana ganin sun fara faɗuwa. Langa-langa ta an ka sa Alhaji wanga, in baka sani ba ka ka taɓa.
Langa-langa shi to ba abin a yaba na ba tunda ai su sun yi da'awar gwamnatin da ta gabata ko iri
Langa-langa kuma Kuma an laƙume nawa? Shin wai shin ko laƙuma girka akinta? Ka san ko nawa sun ka laƙume wannan langa-langogi?
Shi na nace ko nawa sun ka laƙume, abinda sun kai da'awa ku ba ku ce kun laƙumen ba kuma babu wani aiki a ƙasa.
A'a, aikin da mun kai a ƙasa mun yi borehole guda 2,200. Su mai girma Aminu Waziri tsohon gwamna ya yi 2,800 cikin ƙwaryar jihar Sokoto.
A nawa?
A wato a kai ko ai ko bil waɗanda da ya faɗi da ya ce na gyaran guda 20 da nawa, 21, biliyan 1 da miliyan 400, ai ba mu kashe su ba. Kuma ga sunan har yanzu
A 2,000 ɗin da kaka da kun yi ba ku kashe biliyan
da ɗari takwas. To ɗari haka ji abin da mun kawo. Ai yanzu dai magana gar ka ji na ce ni abin da ya kawo ni ba rugun surutu ba, waɗanga mutum biyu na dai jin na mai shi akan wanga ya ban magana laƙuma, shi kuma wanga mu dawo magana ta Shi wannan Amerika suna Yusuf Dahiru Yabo.
Shi Da ya yi mito
Da ya yi raddi ga wannan Abdulsamad dan akan Abdulsamad gaskiyar da ya to faɗi.
To ba yanci ne yana ba ko kuma ai kai lokacin ma da suka gwamnatin ai kamar ba ku tare, shi bai hika sanin abin da su suke ciki ba a gwamnatance.
To na san Dahiru Yusuf Yabo sani wanda ko ya san cewa na san shi. Baya ga haka nan wanda bai san shi ba zai faɗa ma cewa a Yusuf Dahiru Yabo mutum na wanda yake duk wanda ya jawo shi sashen gwamnati to ba a rabuwa a ganga, sai an yi uwa uwa makaho kaka kaka kuturwa, sai an yi bale duniya sannan za a rabuwa.
Me kaka son ka ce?
To na farko ba fara ya sashen gwamnati ya jawo shi ya yi mai kwamishina na ruwa na ko na miyana, amma an karbu da Bafarawa.
Ya sun ka rabu?
Ba a rabu da lahiya ba. Ya dawo ya to Alu ya ci mulki, Alu ya taho nan bai cikin inda Alu, amma yana shekara ta shiga Buhari ya taho kaza na shiga miya na shiga ba a abin gani abin da yasa kuma sun kawo da Alu gurin faɗa mashi. Ina ciyaman na APGA lokacin Alu ya ja ni ga lokacin Muntari minista me kace Muntari Shagari. Ya ja ni ya kai na isko Alu ya ce maga wanda a ciyaman na APGA muna tare ana abin ga Alu ya ci zaɓe muna INEC ina matsayin cewa shi kuma ya taho ga lokacin ya ce ya yi rance da Allah ba zai yarda a faɗi sakamako ba. Alu ya ci zaɓe. Yayi tsaye duk ga mu ga suka ture ta ga kowa duk ciyamomi ga mana.
Haka zikau.
Haka dai zikau akan ya ga cewa Alu ya ci zaɓe bai abin ga ni ce mai to kai a kai da awwa. Ya ce shi da aka ba ni ce to mu ne ga duk ciyamomi ke we deserve respect. Ya ce a'a shi kaza kaza, sai ni tuɓe riga ni ce to ni tashi ko. Ni ci ƙwace wallahi in faɗa ma an kai shi mu da ni da shi waje. Ka tambayi kowa ka ji akwai hoto akwai nan uban dawaki aka ce mai na bangat shi da hoton. Aka hishe mu waje sannan aka Saboda haka na san shi na san wa shi.
bari da tsohon azazza. Shine ni ce to kai kan misali wani mai sauraro ya ce kamar wannan abin na Tun 2007 ta kaka son ka
ba magana azazza ba na. farshe. Ai bayan wannan ai an shirya da shi. Ai na shirya da shi.
Ya ta kira na muna magana nan a matsayina na cewa na ADC, mu zauna mu yi magana. Amma duk maganar da ya kai min sai in tsaya in bar ta nan wani, saboda me? Saboda na duk abin da ya son shi nuna min aƙidar da ya kasa min ni ba in mutum ya taho in yana son ya jawo sama'u ina ce mai an lalle da ya riko da can kaza yana ni haka zan nuna ma in tashi to abin da ka
Kai izawawa da ma kai haka tsarin kai ke.
Saboda haka to abin da ka faɗi kenan, ka to na isko gidanka, in ka ce ga abin, in ka ce ɗaki na ɗauko ina ce
Amma ai tun da har mutum ya baka kima ya ce ga shawara, ai sai ka bashi shawara.
To ai ko ko da ba ido ka ɗauka kaya ba san abin da kai ka ima.
inda ka ga daidai
Kai na ka to ka ce zaka ɗauki Garkuwa ya bisa kai. Ka san kai ga idanun ka san ba ta ɗaukuwa. Ni da ni taho ni da abin ganka sai in ce a lalle gaskiya tana ɗauka. Sai ka gwada ka gani, in ka ji ba sai in ce to a gani in na faɗa maka lokacin ba ka mi. Amma wanda ka gwada ka ji ba ta ɗaukuwa, to kaga kai.
Kai haka tsarin kai ke.
To shi a tsarin mutum in ka isko cikin gida ne ba ka ce mai kaza ba ka san ka'idodi ba. Saboda haka na san shi ya dawo, Aminu ya bashi, ya jawo shi ya bashi mukami, ko Aminu ba albu lahiya lawa. Kuma yanzu da ya fito a ce wani martani ga wannan ko ya taho shi nan.
Amma maganar da ya yi akan shi Abdulsamad Dasuki, ni ban san wace iri ta ba, amma ra'ayi ne ya bayyana da kuma abin da yake haƙƙi ne.
To yana Cewa ya ɗauki kuɗi ya maishe su gado. Wanda adda auditors, wanda ya zama cewa shi duk wani abu shi da sai ga me ka suna ga kuɗin jihar Sokoto shine aka ba shi a ganga shi a kwamishinan kuɗi, kuma duk wani abu da za a yi shi adda hakkin na ya sarrafa kuɗin ko da sauransu shi.
Sai maishe su na gadon. Ya an mai da su na gadon.
Ai ba na gado Ai abin da abba ka sani ba, wato shi mutum na wanda yake da ƙyashi. Abin da ƙyashi yanzu abin da yake dibi duk waɗanga abubuwa da ya kai ba wani abu na kai ba, ɗan maji na haka ba. Kuma ɗan maji da Allah ya sa cikin gidansu, wato ni ina son mutane in ja hankalinku ga lamari na duniya. Idan ka isko mutum ka ga cewa ka girme tashi haka ka almi mata, ko da haka alminta baka san za ta haihu ɗa ba, ta haihu ɗa, shi tashi shi riƙa kuɗin da kai har biɗar da kai mata hannu ba ka riƙa su, in ji wa, in ji Allah. Saboda haka in ka ga mutum ya tashi cikin gidanku Allah ya bashi ya wuce ka, bayin ne na bayin kana bayin Allah na, kuma kai ba don bai son ka ba. Yanzu nan ni kaye kaye wanda ni shaga siyasa ban san iyaka ba. Na yi takarar gwamna ya kai guda bakwai ko shidda, amma shaka kuma ban nuna ma Allah Takara.
Takara ko takara?
To yanzu wanda ya taka Peter Obi da anka bashi ticket ran anka bani tare anka ba mu ticket Chakwas na APGA ina chairman, ni to takarar gwamna ya bashi ticket ya bani nawa. Mun ka te mun ka gwabza, ya zo na uku, ni zo na uku da tare da Bafarawa.
Zaɓe.
A zaɓe da ni zo na uku ya zo na uku, ni suna na bai hito ga ballot paper ba, an ka so a soke zaɓen aimi, amma yan shi Bafara kira ni an ka zauna ya ce da Umaru kuma sun ka ce ai bai kamata ba in tsaya, ai bai kamata in ce a soke zaɓen jihar Sokoto ba, a bari za a sauko ni gwamnati za a yi mai da sauransu. An kai min ayo shi farko na gare ni, an ka to an kai mi PDP na biyar ta a to a soke zaɓen ga aimi. To kila ma dibin nake an soke zaɓen za a yi, amma ga lokacin shi na farko ban san abin da abi ba. Peter Obi da ya taho yayi na uku, an ka tahi kotu da Ngige shi ya ci yana PDP da wanda na ANPP sun ka ji tonon asiri duk an ka jaye su, yana can ya koma sai da faɗi ne an ka jaye shi an ka ce an gwamna. To kaga lokacin Allah bai ce wane na ba, tunda da muka yi na uku din ga kila muna, amma shi Allah ya yi shi ni.
Wani kake son ka ce game da shi?
Saboda abin da so in haɗi ga shi Dahiru Yabo, duk abin da ka gani ka danganta shi ga Ubangiji, haka nuna ka kama kyashi don wani ya taso daga bayan ka ya wuce. Wallahi mutane shi a jahilcin su kuma da kyashi. Duk abin da ka gani Allah
So kake yi ka ce kamar yana je ma shi wanda ka Ta yaya wa'annan abubuwan suke da alaƙa
To in ba je mai kai ba yana shi. Duk wani abu da ka ɗaukowa na umuman da ya kai da nuna wani abu, wallahi duk game da ɗan maja na shi kai ne. Kuma
Ina dalili, tunda ba kujera ɗaya suka nema ba? Kahin nan akwai wani mataki da ɗan maje kai da shi Ɗahiru Yusuf Yabon bai kai shi ba ne a rayuwar siyasa.
Jambusu, biri ya kama da mutum. Ina son ka gane. Biri ya kama da mutum. Kuma abin da ka son ka gane shi, in hadda abu na zai basuwa, kamata ya ce Allah ya bashi takar, Allah ya bashi gwamna. Gwamna ma addini shi ba ya tsaya don wannan abin gaba yana House of Rep ba. Ya hito daga cikin kana ganin cewa Allah ɗauka shi bisa gare ka. Kayi lokacin da bai kila in yayi iyaka ta yi clerk ko wani abu na wata abin na wata ma'aikata, kana commissioner ko mi, Allah ɗaukaka ka. Kuma wasu ba su ci wani abu ba. Akwai kila wani sun ka hika, amma Allah ɗaukaka ga lokacin kai ma commissioner. To don wani ya taho duk wasu abubuwa da ya kai kame kamen haki bai wani waɗa rijiya. Dan siyasa zai gane kai ba dan siyasa ka dan jarida hake. Idan mutum yayi wata magana, in mutum ya jiwa cikin kasuwa, dan siyasa ya san ko da
Ai ko honorable, na isa in gane maganganun 'yan siyasa ne ko?
To ni dai wagga magana da ka ji na faɗa ma, in ka bincika haka haka take, bari ji na gaya ma.
Cewa
Cewa wagga magana tashi baya ga Abdul Samad, shin duk abubuwan da shi kai take take ne mun riga mun san wanda suke. Kuma.
Kuma kowa ya
Shi na ce to wani mataki ne kila shi ɗan Maje ya kai da kuka ganin cewa har ya cancanci shi ya je mai, saboda bai kai wannan matakin ba. Na ga dai kwamishina kaka magana, kusan wanda ya kwamishina har sau uku, tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar CPC, har wala kuma gogaggen ɗan siyasar da shi kai ne ɗan Maje ɗin a cin zaɓe ne ya taka mai rawa ga cin zaɓe.
Gami.
Ga cin zaɓen takarar da ya yi. Ko kana nuhin babu wani abu da ya yi ga samun kujera ta?
Ashe.
Kai nika tambaya.
A'a, to ni ai ni ka basan. Don abin da za ka basan magana da ka ji na faɗa ma, ruwa ai hanyar suka bi. Ai ruwa hanyar suka bi. Kuma duk wasu abubuwa da ka ji na ɗauko na yi magana, waton idan mutum yana dibin wani abu, ai an ce kukan kurciya jawabi na, amma mai hankali ka ganewa. To gane wasu maganganu da abubuwan da shi kai, wasu tahalta da mutum kai, kai da ka tona ɗan siyasa za ka faci cewa to ai wani ga abin da kamar yanzu mutum ya tona na cikin muna studio ɗin ga ya ce ai yayi wani arishi shi ɓace da yin wani arishi wanda yake da shi ko bai gane ba, mu za mu gano cewa a lalle wani ga inda yayi. Saboda haka magana 'yan siyasa, language na 'yan siyasa, ka tsaya.
A bar ku da kayan
a bar mu da kayan.
To shi ko mai ba gwamna shawara da kace shi ma ka kumso shi.
Malami Bajari.
Da yayi mi?
Malami Bajari, abin da ya saka gaban ya saurin matuwa ne mai ban mamaki ne. Shi yanzu don Allah anya nine point agenda ɗin ga da ya faɗi na cewa wai gwamna ya yi, shin wai anya ko Malami Bajari cikin Sokoto ke?
A ina ka kai shi? Ana maganar mutum na da riƙe da kujera guda a gwamnatin jihar Sokoto, ka tambayi cewa kai ina ka ɗauka yake.
To yanzu ya ce ya to ya ce wai ita ka ban magana harkar tsaro. Don da mutum ya yi ma magana harkar tsaro cewa an samu ci gaba, abin da yake nuhi na mai gina rijiya ba na ci gaba wai na kamar wanda aka buƙata ba. Na mai gina rijiya.
Ya bayyana.
A'a, kamar ni.
Ya ce sun samar da motoci, sun bayar da kuɗaɗe ga jami'an tsaro, suna kuma ƙoƙarin ƙara ƙarfafa wa'annan 'yan sa kai ɗin da an ka ɗauka domin tabbatar
Da ba a zuwa a ci da kuma yanzu ana zuwa a ci da.
Haka.
Wallahi ni tun bancin da yake magaji na wasu umma ne so in yi. To yana magaji na mana dan alaƙa da shi, da in ni huɗu magana wala bai koma to wannan shi magana. Yanzu kai Bajare, kai da gwamna.
Wannan ya kama da rashin abincewa ko.
To abin da ni fahimta.
Tunda hakan niƙo gari za ka yi magana da shi, ai in ka ce wai magajinka ne ba za ka yi magana kai ne ba. Kaga kamar babu abin cewa ke.
Ba babu abin cewa ba. Na farko yanzu abin da baka sani ba. Na farko kayan in magana. Ciya Anas Nayaba da wani Aqilu, su ɗin ga uku gwamna ya ce kar su koma shiga kafafen watsa labaru su yabe shi ko su ɓace shi, bai so kar su koma. To don mutum bai da zuciya, cikin su Anas ɗaya da zuciya. Shi adda zuciya, shi bai taɓa tuwaye magana gwamna ko ya kai magana gwamnati ba. Amma Bajari Aqilu yayi wanda kai mai ganin gwamnati ce bai yadda ba, har kai an tsari. To kauɗin ya kawo ka.
Wannan magana ta kar su yi magana, kai wani rabu kana magana kamar gaban ka an kai.
Secondary, ai kwa wanda abin an kai duniya kwa jiya.
Ga kamar ya kuwa kana da tabbaci?
Ni yanzu na ina to da tab ɗina duk zan samu waɗannan abubuwa. Zan sake tawa, na san zai taho, sai na taho nan ne ga in sa ma tab ɗina duk wasu abubuwa da an kan faɗa ma.
Gwamna ya ce kar su kuskura.
Ai zan sa ma ka gani. Ai in ka gana ban kwai na sai da zakara. Ai ban kwai na sai da kaza. Secondly, magana da yayi na cewa nine point agenda. Shin nine point agenda harkar tsaro ana cewa an zo a cida, shin a cida dai a abin ga sannan zo a cida Isa ina?
Isa ya ce. Isa, hanyar Isa yanzu tana biyuwa.
Kana ina shekaran jiya abin ga me ka suna Bello Turji ya tara mutane yan jaridu, ya yi musu magana cewa ya kashe wanda ya kasun kashewa, ya tara yan jaridu. Ya yi hira da yan jaridu.
Ina aka tara yan jaridu?
A gashi nan ga Facebook kana gani. Ana gwadi ga kafafen watsa labarai, ana gwadi ya hito ya ce ma mutane ya
Ya daina ɗi bidiyon shi ba ya tara yan jaridu.
To Alhamdulillah, tunda yana bidiyo, tunda yanzu nan in ni hita bishin ɗin ni ɓaci wani ko girban kawai yanzu ana kan mini. Yanzu in ni ɓaci wani na hita nan ko girban kawai ana kan mini. Amma gashi ya hito shi na izza shi na ƙara aji mai kujerar roba. Shi na ƙara 'yan gwamnati ne, 'yan jarida ne mai tambaya yana maganganu yana ƙarawa. To har wannan shi a ci gaba zai kawo wa asibitoci da ya magana yana cewa mi duk asibitin da ya faɗi hatta me aka ce mata sayin na wallahi na zo ta duk suna cikin tafti da ƙaryar banza ta
Honorable ya bayyana yanayin yadda abubuwa suke. Misali ya kawo asibitin ƙwararru, ya ce a da asibitin ƙwararru da Torchland aka amsa haihuwa.
ƙaryar banza ƙaryar An sa wallahi ƙarya shi kai. Ina ga ma na zo wallahi asibitin ƙwararru.
To amma ai yanzu sun samar da ingantattun na'urori na sola don samar da wuta ba kamar da ba.
In mutum na maganganu ne don Allah na a gangane. Sakkwato ai Sakkwato aka tambaya. Ai idan mutum ya to ya ƙarya ta Sakkwato aka tambaya.
Ya kuru ba a kira ga waya. Da wala bai kuma wannan magana ta ƙarya. Ya ce wai an samu tsaro, an samu yanzu ilimi, yanzu ga 'yan university nan. Duk da harkar ilimi ga suna an kibiya musu, gwamnati ta kibiya musu kuɗi, ba su san pet ɗinsu ba, ga sunan sun second semester ake. Harkar ilimi ta aka magana wai an samu har magana yaka an samu ilimi, an yi miyana, an yi kasuwa, ga ta kasuwa in na faɗa mahallin take ciki yanzu kasuwa abin ga uku gare ta, ciyaman uku gare ta, ciyaman uku gare ta, akwai mai gishiri, akwai basha, akwai wasu wannan wanda sun kai tsirukan su duk kasuwa duk ɗan abin gana. Sannan kasuwa gar an ka ce gyaran ta aka son a yi, wallahi ba a gyaran ta abu da sauka.
Misa?
Abin da ya sa ba a gyaran ta yanzu, na farko sadda an ka ba 'yan kasuwa gyaran ta da sauransu, ai Alu tura wasu da yayi an ka sai sama Itali harka ko Itali an ka sai sama. To in an ka sai sama Itali, shin Alu ka gyaran ko Itali? Har yanzu ba a yi ko ba 30% ba, ba 50% ba, ko 30% ba a yi ba. Kuma babu mai magana. Sauran an sai sama ba sha ɗin nan. Kuma Alu shi ka faɗi an ka ba ɗan kasuwa, sai Alu shi ma magana ya ce ka sai sama wani.
Ita kasuwa an ka sai sama
Kasuwa a gyaran ta. Duk waɗanda an yi mi. Kuma shi ba sha kiran kai ne yake ciyaman na 'yan kasuwa. Kai mai gishiri kiran ka kai. Kai mai gishirin gama Allah na kamai. Wallahi lokacin Aminu an gwada mai ƙauna wadda ta mi. In daudawa za a saye sai an kire shi kai ina an daudawa kira su sa ya kira su a saye gare shi.
Gwamnatin ka sayan daudawa.
Gwamnati ai wai misali ne kai ma. Yanzu nan in za a yin sai a tahini kiyan ciyaman na 'yan kasuwa a kira. Shi kira 'yan a tahini su saye su kama gwamnati. Amma yau gwamnatin ga shi ya hito mai gishiri shi faɗi ya ce an taɓa sayan gishiri gare shi. Babu. Yanzu ga nan ma zargi da mutane kai. An ce an bashi kwangila, in sauran 'yan kasuwa sun yi tsaye suna nan suna gani ne kamar kazami tunda an bashi kwangila.
Honorable, shi kuma mi ya tare muku? In an kai abin da kaci ne, ai sai ku bar shi ya ji da abin da ya
Ai shi ne ka faɗa mai. Mu ga munan mu da kaso ne, mu da lokacin Aminu Waziri na riƙe duk abin za a sayi. Kira ne aka faɗa mai. Amma ya ƙi mai kwashi mutane sun kai APC. To amma yanzu goyi Allah za mu ciya.
To ita siyasar dama ai ra'ayi ce.
To sha halalle ga ɗoyi ko? To ya ci gaba. Ai babu matsala. Ai mu muna nan muna kallon tunda yanzu ga mun mashi ɗaya da abin da 'yan kasuwa kace mai. Tunda yanzu ga sunan sun yi tsaye kasuwar da an ka bashi mai gyaran kasuwar ya an shi wannan an tura shi wani ƙauye. Ƙauye an ka tura shi waye kwangila. Sun ma suka inganta ƙauyen kila a ɗauke shi. Don shi na an ka an shi da cikin gari an kai shi ƙauye.
Akwai magana da ya yi ta makarantun ne na firamare da sakandare da yake magana cewa an gina su kuma an ƙara wato ingancin albashin ma'aikata na wato makarantun nan domin a ƙarfafa su. Kai kanka dai ka sani, honorable. Ba a Hausawa na cewa da ruwan ciki aka jawo na rijiya. Inda duk an ka ce albashi na ƙyallun bellun, ina kaka tsammanin malami ya dage ya koyarwa? Su ko sun yi da'awa har yau babu mai cewa albashi ne ya zo makare ma, ballantana har a riƙe. Me za ka ce kan wannan?
Abin da nika son ka sani, ai magana da ya kai magana banza ta shi kai. Abin da an magana banza. Wato yau akwai mallami da yawa wanda ka gana albashi wallahi baya zuwa ko makarantar bai zuwa. Saboda abin da abba ka sani ba, makarantar babu kowa. Akwai makarantun ne wanda ke na ɗauko su cikin tabu, wallahi in ni sake tuwa sai na tuma da su a yi na bidiyo in bubbuɗa su a gani. Kwanon su ya ware, ya buɗe, azuzuwan sun cika da ruwa. Tunda nan su aje ruwa, nan su aje ruwa, ɗalibai ƙasa suka zama babu kujera ko guda. Ko mallami bai da wurin zai aje, sai dai aje bisa taga. Littafin zai tawa ko cako zai tawa zai rubutu da shi. To ina ƴan makaranta ka zuwa? Babu ƴan makaranta su tai makaranta. Wallahi mutane sun bai yanzu yaran su sai dai talle talle, shi yasa gani yaran talle ta yi yawa. Babu ɗan makarantar da ka ganin wagga makaranta in ba dai ta biya ta ba ya tai makaranta. In akwai takamin duk makarantar ne babu wata kwari, babu wata kwari ba. Amma ya to shi na magana wai an sa kujerun ina? Kujerun ina? Ka tai yanzu ga makarantun ne waɗanda ni tahi akan ɗan wanda ya yi don ɗaya in ya taho zai ya taho nan in taho in buɗa shi gani da magana ya ce wai an tahi raɓa an yi duk magana banza. Kaza kana tuwa kana ƙarya kana matsayin wai abin ga kuma
Kana ƙaryata ba daidai na ba wannan.
Magana ai abin da annan magana ai an ka ce awa ni abin da ka ji ni ka ji ga rayuwata, in an ce an wa mutum aiki, an wa abin ga ga local government aiki, mutane su gani eh su yaba an yi musu aiki.
jagora
Amma ba ku yi aiki ba ka to kana miyana an yi miyana ana wai magana wai akwai dan mowa ana wani.
Duk waɗannan ayyukan da haɗi kai gare ka, mi kaka son ka ce?
To in an yi ayyuka ai mutanen jihar Sokoto suka bayani. Duk wanda an kawo ayyuka sai a jawo ɗan local government nan a to a ce to an ce an yi muku kaza su haɗi. Sannan yanzu irin zaɓa da ya faɗi ya ce sun yi magana sun yi abin gane har aka cewa raɓa a jehe ku. An wa raɓa aiki har kuka ce raɓa a jehe ku.
To ai wannan bita da kullun siyasa ko ku kuna iya kitsa shi.
Wallahi mu ba mu ko san za ana raɓa balle mu kitsa shi.
In ma har ya faru.
Ai yana ga cikin abin da suka ga na fara sayan hullan kwano. Na saye suna aji saboda mi? Saboda yanzu mutum.
In dai za shi na wani local government shi tafi. Amma wallahi in ka yi musu local, ka yi musu aiki, to ka yi allon ka sai ka wanke. In ba ka yi musu ba, ka san sauran.
Honorable, zaɓe na tunkarowa, muna da kwanaki da ba su gaza dubu wato 200 da wani abu ba domin tunkarar zaɓe babba a wato ƙasa da ma jihar Sokoto. Zuwa yanzu ana ganin cewa jam'iyyar kuma fa har yanzu sheɗar kwaɗi ta kai. Tana da ƙalubale da shari'o'in da suna iya wato kai ta su baro a nan gaba. Kana da ƙwarin gwiwa cewa da ku za a ma yi zaɓen mai zuwa?
Da yardar Allah.
Dalili?
Saboda mun dogara ga wanda aka dogara gare shi, kuma mun kai ƙara ga wanda aka ƙara gare shi. Sannan duk abin da ka gani dama sara sadaka bai hana gamji toho. Duk abubuwan da kaga ana yi, wallahi in ADC ba a ga ta samu karɓuwa ga mutane ba, ba a ga za ta ci zaɓe ba, wallahi ba ya mata wanga abu. Yau in aka ga ADC ta koma irin wata take da tana mina na ko wani wuri ba ta ko dan taka ba ta bi da sauransu, wallahi ba a kula ta. Amma ganin wadda ta taho tassa cikin lokaci guda Allah ya sa mata albarka ta ɗaukaka ta yi mi, to dole na wallahi hankalin su tashi. Saboda mi? Saboda idan har shugaban ƙasa yadda an ka je ƙuri'a, wallahi sai buzu ne ina ga magana.
Har da cewa wasu da aka ganin taurari na cikin ta yadda kun ka ɗauko sun walwala alwalarsu sun kama gabansu, kamar irin Kwankwaso da Peter Obi da sauransu.
Ai in faɗa ma, ina faɗa ma wagga magana kamar in faɗa ma cewa sarar sassaƙa bai hana gamji toho. Kwankwaso waɗanga abubuwa da ya kai Kano, wallahi ina gaya ma Kano duk wanda za a zaɓe ba su zaɓen Obi, wallahi kana je suna faɗi. Da waɗannan ruguguwar da gani da miya da sauransu, wallahi ba mai zaɓen Obi. Duk an ka to zaɓen shugaban ƙasa, wallahi wanga za su yi, Atiku za su yi. Babu mai yadda wallahi shi zaɓi Obi, tunda kai kanka baka zaɓar ɗan ka bar ɗan uwanka ka zaɓi abin ga ɗan Biyafara, wallahi ba kowa ka zaɓe shi Obi.
Ku kun ka ce mai ɗan Biyafara.
A to mu dai wallahi abin da mun ka sani kenan, saboda
haka To lokacin da yana tare da ku duk ba ku gano Biyafara kai ba sai yanzu.
To ai sai siyasa ai saka gwadin halin mutum. Saboda haka ai da hali ne da muna cikin siyasa
zama yanzu da ya bar ku sai kun ka gano.
Hali na ai shi hali zanen duci na.
Honorable, daga ƙarshe akwai abin da zaka rufe da shi cikin
Eh, abin da nake za rufe da shi shine ina son in yi kira ga gwamnati ta sani wallahi cewa wallahi mutane na cikin haula'i, kuma wallahi ba su niyyar gyara. Abin da san ce ba ku niyyar gyara, ku kiran waɗanga abubuwa, in kuna niyyar gyara ku gyara. Ku sallami mutane. Abin da ce ku sallami mutane, ƴan kasuwa suna cikin halin haula'i. Yau akwai wallahi mutanen da sun kai feeding, sun kai feeding.
Ciyarwa.
Ciyarwa. Wallahi akwai wanda ya san paralyze, akwai wanda sun ka mutu. Dan babu lokacin da nuna faɗe su. Yanzu haka sun koma masallacin Shehu, sun koma masallaci na uku, babu abin da suka yi in ba yi wa gwamnati don Allah ba. Saboda mi? Saboda ba a biya su ba. An ce ɗan kasuwa, an ce za a sallame su tun kwana 100. Yau babu ɗan kasuwa da an ka sallama. Ga ƴan kasuwa kasuwa, ga ƴan mi. Sannan mutane wai gwamnati wai ta taho ta samu kuɗi, illa maganar laƙuma ta kai tana mi ta bi mutane haka nan yanzu.
Honorable, maganganunka na iya jawo martani daga ɓangarukan da kai magana a kansu. Ka shirye duk wa'annan maganganun ka
Ai ni don ai martani na, ai don magana ka suna so ai martani. Don in babu martanin ta wallahi ba a gano gaskiyar ta.
Kana da wato alƙaluman kare kanka da
Sosai ko ina da su.
Masu kallo da sauraro, a nan abokin aiki lokaci ya yi mana halinsa, kuma a nan za mu tsaya. A madadin bakon shirin, mataimakin shugaban jam'iyyar ADC a jihar Sokoto, Honorable Bello Kigan. Har wala yau kuma ɗan siyasa a jihar ta Sokoto. Muna godiya da muka same ka a cikin shirin.
Na gode, alhamdulillah.
Da kuma wanda ya ƙoƙarin naɗar mu a wato faifan bidiyo, Malam Abdul DK. Ni naku Nasir Ibrahim Jambuzu da na jagoranci gabatar muku da shirin nake cewa na bar ku lafiya.